الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwana musulmi da muka haɗu a babban masallacin Najeriya, babban masallacin Abuja, ina mana gaisuwa ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yau 29 ga watan Rabi'u Thani, shekara ta 1444 bayan hijira, wanda ya dace da 24 ga watan 11, shekara ta 2022 miladiya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya albarkace mu da abin da za mu faɗa, ya albarkace mu cikin aiki da za mu yi da abin da muka ji, ya kuma albarkace mu cikin sakamako a kai mai kyau. Maudu'in da aka ce za mu yi magana a kai shine haɗin kan musulmi. Al'ummar musulmi tun daga farko har zuwa ta ƙarshe al'umma ce guda ɗaya. Idan na ce tun daga farko, ina nufi tun daga farkon halitta, tun daga Annabi Adamu alaihi salam ila an yarisa Allahu al-arda wa man alaiha, har zuwa ƙarshen ɗan adam da zai ja numfashi na ƙarshe, duka al'umma ce guda ɗaya. Allah ya nuna mana haka a cikin Alƙur'ani, musamman cikin Suratul Anbiya, inda Allah ya jero labaran annabawa tun daga kan kakan annabawa Annabi Ibrahim, walaƙad ataina Ibrahima rushdahu min qablu wa kunna bihi alimin, har zuwa annabi na ƙarshe a cikin jerin gwanonsu, wato Annabi Isa ɗan Maryama alaihi salam, wallati ahsanat farjaha fanafakhna fiha min ruhina wa ja'alnaha wa ibnaha ayatan lil alamin. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce duk waɗannan annabawa da aka faɗa, duk da cewa ba a faɗe mu ba a tsakaninsu, ba a faɗi manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallama, amma sai Allah ya ce inna hadhihi ummatukum ummatan wahida, don ya nuna maka al'ummar Annabi Nuhu su ne mu, al'ummar Annabi Ibrahim da Annabi Musa da annabi wato Ishaq da Annabi Ismail, ‘ya'yan Annabi Ibrahim, da duk waɗanda Allah ya faɗa a ciki, dukkanmu al'umma guda ɗaya ce. Inna hadhihi ummatukum, Allah ya ce wannan al'ummar ku ce, duk da cewa ba mu ɗin aka ambata ba, don ya nuna duk inda musulmi yake ɗan uwan musulmi ne, kuma ko ya rayu a baya ko yana rayuwa a yanzu ko zai rayu daga baya, duka al'umma ɗaya ce. Allah Maɗaukakin sarki ya haɗa mu a nan duniya, kuma haka Allah zai sake haɗa mu a lahira. Kamar yadda ya zo a cikin hadisi wanda Al-Imamu Tabarani ya rawaito cewa duk wanda zai shiga aljanna zai shiga ne da passport. La yadkhulu ahadun aljannata illa bi jawaz.
Kowa in ya zo shiga aljanna za a bashi passport ɗin da zai riƙe. Wannan passport ɗin shine identity sa na cewa shi musulmi ne. Kuma Allah ba zai bambanta passport ɗin identity mutanen Annabi sallallahu alaihi wasallam da mutanen al'ummomin da suka zo baya ba. Abin da yake ƙunshi a ciki shine wannan musulmi ne, don haka a bashi dama ya shiga aljanna. Haka ya zo a cikin hadisi cewa lokacin da za a rako mutum zuwa aljanna, idan ya zo ƙofar aljanna, mala'iku abin da suke nema a wurinsa shine ya zo da wannan fasfo ɗin. A cikin fasfo ɗin an rubuta: "Hadha kitabun min Allahil azizir rahim li fulan ibn fulan, fad'uhu yadkhulu jannatan 'aliyatan qutufuha daniya." Wannan takarda ce ta musamman daga wurin Allah Maɗaukaki mai rahama in favor of wane ɗan wane, ku ba shi dama ya shiga cikin aljannata. Don haka citizenship ɗin musulunci da samun a ce kai musulmi ne ya baka wannan dama ko a wace al'umma ka zo kuma ko a wane zamani ka bayyana. Wannan ya nuna mana muna da buƙatar mu gane muhimmancin ‘yan uwantakan juna da ƙaunar juna da taimakekeniya tsakaninmu da juna da kuma haɗin kai domin samun nasarorin al'amuranmu na addini da na rayuwa. A zamanin da muke ciki yanzu, mun shigo cikin wani zamani wanda kusan yana ɗaya daga cikin zamuna mafi rauni da musulunci ya taɓa gani a tarihi. Ba mu ji labarin an taɓa samun lokacin da al'umman musulmi suka yi yawa irin yadda yanzu al'umman musulmi suka yi yawa a duniya ba. Al'umman musulmi kaɗai yanzu a duniya ya ninninka adadin al'umma gaba ɗaya ta duniya a shekarun baya ko a zamuna na baya. Ƙididdiga na kwana-kwanan nan suna nuna cewa yanzu al'ummar duniya ta cika biliyan 8. A cikin biliyan 8 ɗin nan ana gani biliyan 2 musulmi ne. Kuma babu wani addini da yake samun mutane suke ƙara shigarsa a duniya kamar addinin musulunci. Muna ganin yadda kullum mutane suna cincirindo wajen shiga addinin musulunci afwaja. Takaitaccen misali shine a cikin wannan mako da aka fara gasan ƙwallon ƙafa na duniya, wanda asali abin da ya tara mutane shine wasa da sharholiya. Amma wannan bai hana musulunci kwasan rabonsa ba. Duk wanda yake kalle-kallen abin da ke faruwa yana ganin yadda daga lokacin da aka fara World Cup zuwa yanzu ana da alƙaluman mutane kusan 1,000 suka musulunta daga ranar Lahadi zuwa yau a Qatar. Jiya-jiyan nan kun ga video clip ɗin waɗansu mutanen da suka fito daga Brazil, family guda sun shiga masallaci kawai suka ga tsarin da musulmi suke bauta wa Allah, ba wa'azi aka yi musu ba na ƙasa, ba na jiha ba, balle na ƙaramar hukuma. Zuwa kawai suka yi suka ga tsarin musulmi, suka ga ya ba su sha'awa, sai Allah ya kimsa musu son addinin musulunci. A madadin sun zo ziyara a matsayin tourist da za su kalli a masallaci yake, su ɗauki hoto su je su ba da labari, sai suka koma gida da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Don haka kullum al'ummar musulmi ƙaruwa suke, amma matsalolinmu kuma ƙaruwa suke. Daga kan mataki na international zuwa mataki na national zuwa mataki na internal a tsakaninmu musulmi, kullum matsaloli faruwa suke ƙaruwa. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari a cikin hadisi ingantacce, ya ce yushaku an tada'a ko yushaku an tada'a alaikumul umam Kama tada'a al-akalatu ila qas'atiha. Yace an yi kusa za a zo lokacin da al'ummomin duniya za su yi taron dangi a kanku, za su rinka cin naman ku ɗanye, suna watanda da ku, kamar yadda idan aka ajiye abinci ko aka kama abin farauta, karnuka ko muzurai suka yi taron dangi a kai suna yayyaga, kowa yana ƙoƙarin ya yagi nasa rabon, suna warwaso. Kamar haka ne za a zo ana warwaso a kanku, da rayukanku, da dukiyoyinku, da mutuncinku. Haka za a rinka kasawa da haƙoƙinku, kuna ji kuna gani, kamar yadda idan karnuka sun taru akan wani abu suke waso su a kai. Wani ya ce, ya Rasulallah, amin ƙillatin nahnu yawma'id? Saboda ba ma da yawa ne yasa za a yi mana haka? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, bal, ba haka bane, antum kathir, kuna da yawa ta wajen adadi na ƙidaya, kuna da yawa, walakinnakum ghutha'un ka ghutha'is sayl, sai dai yawanku yawan kumfa ne. Duk yadda kumfa yake akan ruwa, bai sa ruwan yana jin nauyi ko ya san da shi ba. Shi yasa ko da bakinka in ka hure sai ya tafi. Yadda kaga kumfa take da yawa har ta rufe ruwa ba a gani, amma ba komi bane, ba ka iya ɗauko ko da alƙalami ka ɗora kumfar ta riƙe, sai ya shiga cikin ruwa. Ya ce don haka yawan ku yawan banza ne, kamar yawan kumfa ne. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce abin da zai faru da ku na ƙarshe shine za ku samu hawan, za ku samu rauni mai tsanani. Ya ce me zai ja wannan raunin? Ya ce hubbud duniya wa karahiyatul maut. Za ku yi tarayya da waɗanda ba musulmi ba akan tsananin son duniya da mayata da kwaɗayi akan duniya ta zo ta gaba da ta dama, ta gaba da ta baya, ta hauni da ta dama, ta sama da ta ƙasa, halal da haram. Yadda suke kokawa akan dukiya su same ta ta kowace hanya, kuma za ku rinka takara da su akan dukiya ta zo ta kowace hanya. Idan kun ga kafirai suna warwaso akan kuɗin haram, za ku yi tarayya da su a irin nan kama ba bambancin addini. Idan ana magana akan cin riba, ba bambancin addini. Idan ana fashi da makami don a samu kuɗi, ba bambancin addini. Idan ana magana akan yadda za a danne talaka a washe dukiyarsa, wadda da ita za a yi masa kiwon lafiya ko ilimi ko titi ko ya samu zaman lafiya, ba bambancin addini. Haka za a taru da ku a washe kuɗin. Ya ce to wannan shi yasa za ku zama kamar kumfan teku, kuma shi yasa za ku yi rauni, domin abin da ya ɗaukaka waɗanda suka gabace ku akan abokan gabansu shine lahira suka sa a gaba, duniyar tana bin su da kanta. Kafirai kuma suna bin duniyar tana guje musu. To kuma matuƙar kun zama haka, in za ku ce za ku sa duniya ne a gaba, to duk yadda kuka iya sun fi ku iya duniyar. Don haka ba za ku kamo su ba, ku kuma kun bar lahira ku a baya. Wannan shi yasa sai ku yi rauni, sai su mai da ku nama, su mai da ku abin karin kumallo, suna ya galgala ku, suna cinyewa ɗanye. Wa karahiyatul maut, kuma yadda suke tsananin son duniya suna tsoron mutuwa don ba su da tabbas akan menene zai faru bayan mutuwa, haka kuma za ku zama ba ku da tabbas akan mutuwa. Kowa yana jin tsoron mutuwa saboda bai shirya mata ba. Waɗanda suka shirya wa mutuwa, la khawfun alaihim wala hum yahzanun, ba sa jin tsoro akan me zai faru da su a gaba, Kuma ba sa baƙin ciki akan za su rabu da duniya. Wannan shine takaitaccen bayani akan halin da duniyar mu take ciki daga bakin da baya ƙarya. Kowa ya sani muna da yawa, amma kowa ya sani a yayin da ake taɓa mu, ake warwaso a kanmu, kamar yadda karnuka ne suke yi a kan abinci, abincin na gefen dama ba bai san yaya ake da na gefen hagu ba. Haka mu ma muke a yanzu. Muna da yawan, muna da ƙarfin, amma ƙarfinmu ya zama kowa ta kansa yake yi. Matsalar da take faruwa da ƙasar Afghanistan ta shafi 'yan Afghanistan ne su kaɗai. Yaƙin da aka yi da su na kusan shekara 20 da tsarin juyin juya hali da yanzu aka yi na gwamnatin Taliban, yunwar da suke ji da talaucin da suke ciki ya shafe su ne su kaɗai. Ƙasashen musulmi suna da dukiyoyi, amma ta yiwu baka ji wata gagarumar gudumawa ba daga kowace cikin ƙasashen musulmi in ba da ɗan abin da suka samu daga United Arab Emirates. Ƙasar Yaman wajen shekara 6 ana yaƙi, mutane suna mutuwa da yunwa, ga matsala ta cikin gida, amma baka ji labarin sun samu wani abu ba na taimako in banda ɗan abin da suke samu daga Saudi Arabia. Muna da labarin ƙasashen da suke gabashin Afirka, musamman kuma ƙasar Somalia da wani ɓangare na ƙasar Ethiopia, waɗanda uwa da ‘ya'yanta za su iya faɗuwa su mutu saboda tsananin yunwa ba abinci. Mace za ta yi tafiyar kilomita 30 wai tana neman abin da za ta ci saboda ruwan nono ya zo don ta ba wa ɗanta, har ɗan ya mutu ba ta samu ta ci ba, ita kuma akan hanya ba ta isa ba ta mutu. A samu cikin ‘ya'yanta wanda suke da ɗan ƙarfi su iya ƙarasawa su riƙa ba da labarin. Amma har yanzu nan ban ji labarin wata ƙasa cikin ƙasashen musulmi ba wadda ta tara gudunmawa ko daga ɗaiɗaikun al'umma ko daga gwamnati a cire su daga cikin yunwa. Kuma su ma musulmi ne, yashhaduna Allah ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah. An yi sati 2 ana ruwa mamako a ƙasar Pakistan, wanda wannan ambaliya ta jawo sanadiyar mutuwar mutane sama da 2,000, sama da miliyan 4 kuma sun rasa gida. Haka mu yanzu a cikin ƙasarmu a Najeriya, yayin da kullum kawayi gari za ka je an kama wane, an kai hari ƙauyen su wane, an yi hira da wata tana cewa a kan idonta aka kashe mijinta, aka kashe ‘ya'yanta ta gudu, yanzu ta yi tafiyar kilomita 12 kafin ta zo nan, suna sansanin 'yan gudun hijira, ba ta da ko bargon da za ta lulluɓa, kuma yanzu da take magana ma bata yi karin safe ba, bata ci abincin rana ba. Amma haka za ka ji labaran kuma ka kashe wayarka ko ka kashe rediyonka, baka yi tunanin yaya za a yi kai ka taimake ta, kuma bayan baka ji labarin wani ya taimake ta ba. Ko mai ɗaukan labaran a lokacin da yake magana da ita ba yana damuwa da cin abincinta ko tsiranta ta koma tudun mun tsira ba ne, damuwarsa ita ce ya zai ɗauki hotonta don ya tura duniya ta gani. Wannan shine halin da muke ciki. Babu rana ta Allah a ƙasarmu da ba za ka ji labarin ‘yan uwanka musulmi ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa masu alfarma nasu an taɓa ransu, dukiyarsu ko mutuncinsu ba.
Amma ba abin da za ka ji, saboda ana gani an saba. Wannan shine halin da al'ummar musulmi take ciki a yau. Ba abin da zai magance mana wannan matsala da muke ciki a yau sai maudu'in nan da muke magana a kai, ittihadul ummatil islamiyya, haɗin kan al'umman musulmi. Muna ƙoƙarin neman yadda za a yi al'ummomin da ba su samu saƙon musulunci ba, saƙon Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya isa zuwa gare su su musulunta. Babu ranar da wata ƙungiya ta da'awa masu ƙoƙarin shigo da mutane musulunci za su fita ba su farauto mutane sun shiga addinin musulunci ba. Kullum haka ake. Amma duk lokacin da na zauna zan yi magana, damuwa ta ba ita ce waɗancan mutanen da ba su musulunta ba, a'a, waɗanda suka musuluntan su ne abokan faɗana. Malamai masu wa'azi ‘yan uwana, ya zan yi in dannewa ne, ya zan yi in kushewa ne, ya zan yi in sokiwa ne, ya zan yi in soki lamirin wane, ya zan yi in kwashe mabiyan wane, ya zan yi ina jin ƙyashi da hasada da haushi akan wane an yi masa kaza, ni ma a yi mun. Wannan shine halin da muke ciki a yanzu. Ba za mu taɓa kaiwa ga magance wannan matsala ba har sai mun gane haƙiƙanin ma'anar haɗin kan musulmi da kuma tasirin da haɗin kan musulmi zai yi wa musulmi wajen warware matsalolinsu. Matsaloli na addini, matsaloli na tattalin arziki, matsaloli na tsaro, matsaloli na zamantakewa da matsaloli na siyasa. Wallahi ba su da magani a wurin musulmi kamar haɗin kan musulmi, ta yadda dukkan mataki da za a ɗauka kamar mutum ɗaya ne zai ɗauka. Kuma idan ya ce kule ko yarensa ko yawan iliminsa ko aƙidarsa ba, in dai gaskiyar ya faɗa, to gaskiyar ce kaɗai za a karɓa kuma da ita za a yi aiki. Mafi munin aƙida shine aƙidar shaiɗan, amma ko shi ya faɗi gaskiya manzan Allah ya karɓa sallallahu alaihi wasallam, ballantana wani daban. Don haka matuƙar ba mu yarda da cewa gaskiya ko daga ina ta fito za mu karɓa ba, sannan kuma matuƙar ba mu yarda da cewa gaskiya ba a wurina kaɗai take ba, dole in yarda da wani ma in ya faɗi nasa zai iya zama gaskiya, ba dole sai nawa ba ko na waɗanda na yarda da su ba. To haƙiƙa ba za mu taɓa cimma manufarmu ta samun ittihadul ummatil islamiyya. Allah Maɗaukakin sarki ya ce mana Alƙur'ani, ya ayyuhal ladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa bayna qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun. Allah ce ya waɗanda suka yi imani, ku kiyaye Allah kuma ku ji tsoronsa, mafi kyan kiyayewa kuma mafi kyan tsoron Allah. Kuma kar ku yadda ku mutu face kuna musulmi. Sannan kuma ku yi riƙo da igiyar Allah guda ɗaya gaba ɗayanku, kuma kar ku rarraba. Ku tuna da ni'imar Allah a kanku yayin da a baya kuka kasance abokan adawa da juna, amma sai gashi Allah ya haɗa tsakanin zukatanku, sai kuka wayi gari kuna matsayin ‘yan uwa bayan ajiya kuna matsayin abokan gaban juna. Allah ya ce kun kuma kasance ne fa a bakin gaɓar wuta, sai Allah ya tserar da ku daga wutar. Allah ya ce kamar haka ne yake bayyana muku ayoyinsa saboda ku shiryo. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, mu yi riƙo da igiyar Allah gaba ɗayan mu kar mu rarrabu. Igiyar Allah ita ce Alƙur'ani mai girma, ita ce As-Siratul Mustaqim. As-Siratul Mustaqim ya haɗa da Alƙur'ani mai girma, ya haɗa da shiriyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan muka riƙe wannan, to shine abin da zai iya sa ba za mu rarrabu ba. Wa tasimu bi hablillahi jami'a, ku yi riƙo da igiyar Allah gaba ɗayanku, wala tafarraqu, kuma kar ku raba kawunanku. Allah ce ku tuna lokacin da kuke abokan gaban juna. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya samu mutane ne a cikin duhun kai na jahilci, kowa ƙabilarsa ya sani, kowa danginsa ya sani. A sakamakon Annabi sallallahu alaihi wasallama albarkacinsa, Allah ya haɗa kan mutane. Wa allafa baina qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakin Allah allafa bainahum. Allah ya haɗa zukatansu da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, suna matsayin abokan gaban juna, sai gashi sun tsallaka ba su dawo abokai ba, sai suka zama ‘yan uwa. Fa asbahtum bi ni'matihi ikhwanan. Allah bai ce fa asbahtum bi ni'matihi awliya, kuna son juna, ko asdiqa, kuna abota da juna ba, sai ce ikhwanan, sai kuka zama ‘yan uwa. Irin yadda ɗaya zai iya cin gadon ɗaya, irin yadda in ka taɓa wannan kamar ka taɓa wani ɓangare ne na gangan jikin wannan, don daga gangan jiki ɗaya suka fito. Wannan ya fi ƙarfin abota kuma ya fi ƙarfin soyayya haka kawai ta gama gari. Sannan Allah ya ce ku tuna da yadda da gaba ɗayan ku ai arna ne, Allah ya ba ku musulunci. Inda ba don albarkacin musulunci ba dukkan mu arna ne, kuma dukkan mu wuta da za mu je, sai Allah ya tserar da mu. Don haka riko da Allah shi kaɗai da igiyarsa ita ce kaɗai abin da zai iya sa mu ci moriyar uhuwa islamiyya. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, munibina ilaihi wattaqu wa aqimus salata wa la takunu minal mushrikin minal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a kullu hizbin bima ladaihim farihun. Allah ya ce, ku zama masu komawa ga Allah, kuma ku zama masu jin tsoron Allah, kar ku zama cikin mushrikai. Su waye mushrikai? Su ne waɗanda suka rarraba addininsu, suka zama yanki-yanki masu gaba da juna. Kowane yanki, kowane ɓangare yana jin cewa nasa shine daidai, na ɗan uwansa kuma ɓata ne. Kuma kowa yana jin cewa nasa shine abin da zai yi alfahari da shi, na wani kuma abin da zai yi gaba ne da ƙiyayya da shi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, baya so ya ganmu mun rarrabu, mun zama wato a kekkece. Idan muka zama haka, to Allah ya ce ba ruwansa da mu, kuma ba ruwan annabinsa da mu. Innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay. Allah ce waɗanda suka rarraba addininsu, suka zama ƙungiyoyi masu gaba da juna, masu adawa da juna, lasta minhum fi shay, ba ruwanka da su, ba ‘yan tafarkinka ba ne. Innama amruhum ila Allah thumma yunabbi'uhum bima kanu yaf'alu. Allah ce al'amarinsu yana ga Allah, kuma Allah zai ba su labarin aikin da suka yi.
Don haka Allah Maɗaukakin Sarki baya son rabuwa, Allah yana son haɗuwa. Hadisi ya tabbata daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abu Huraira, yana nan a cikin Sahih Muslim. Ya ce, inna Allah yarda lakum thalathan wa yakrahu lakum thalatha. Yarda lakum an ta'buduhu wa la tushriku bihi shay'a wa an ta'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wa yakrahu lakum qila wa qal wa ida'at al-mal wa yakrahu lakum qila wa qal wa kathrata su'al wa ida'at al-mal. Yace Allah ya yarda da ku yi abubuwa guda uku, kuma ya sa hannu a kai, kuma yana so, amma ya ƙi abubuwa guda uku, kuma ya hane ku kar ku yi su. Yana son muku ku haɗa kai da juna, ku yi riƙo da igiyar Allah gaba ɗaya, kar ku rarrabu. Kuma Allah yana son muku ku bauta masa, kar ku haɗa kowa da shi a cikin bauta. Sannan ya ƙi muku abubuwa guda uku waɗanda ya ambata. Mai muhimmanci a ciki abin da ya shafe mu shine wa an ta'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fassara mana ma'anar cewa mu ‘yan uwan juna ne, da Allah ya ce innamal mu'minuna ikhwa, lallai muminai gaba ɗayansu ‘yan uwan juna ne, ba abokan adawa ba, ba abokan gaba ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce al-muslimu akhul muslim, musulmi ɗan uwan musulmi ne, la yakhdhuluhu, ba zai taɓa tozartar da ɗan uwansa ba. Hadisin Anas ɗan Malik a cikin Sahih Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce haƙƙin musulmi akan musulmi a tsakaninmu shine mu nuna asalin wannan ‘yan uwantaka ɗin ta hanyar cewa da ya yi la tabaghadu wa la tahasadu wa la tadabaru wa kunu ibadallahi ikhwana. Yace la tabaghadu, kar ku rinka gaba da juna, kar ku rinka kin juna, wala tahasadu, kar ku rinka kyashi wa juna. Dole za a samu bambanci a tsakaninku na fifikon tattalin arziki, na fifikon siyasa, na fifiko a zamantakewa, na fifikon ilimi. Duk wanda Allah ya bashi, ku haɗa kai da shi, abin da Allah ya bashi ya amfane ku, amma kar ku yi ƙyashi da shi. Ƙyashinku ba zai sa Allah ya hana shi ba, ku kuma ba za ku ci moriyar abin da Allah ya bashin ba. Sai ya zama kun kwabar ku ku yi asara, shi kuma Allah ba zai ƙwace masa ba. Shine wala ta hasadu wala ta dabaru, kar ku rinka juya wa juna baya. Ka ga dan uwanka ka kau da kai, wannan ma ya juya baya. A'a. A wata riwaya wala ta najashu, kar ku rinka ingiza mai kan turuwa. Abinda ka san ba za ka saya ba, ka yi kyashi wa wani shi kar ya saya. Ka je ka sayan da za ka juya ciniki ya koma kanka. Kar ya zama kana da monopoly na abin da ya shafi harkar abin nema a duniya, komi sai kai, kar kowa ya samu. Duk waɗannan suna daga cikin ginshiƙai na haɗin kai da ‘yan uwantaka a tsakanin al'umman musulmi. Manzan Allah sallallahu alaihi sallama ya ce mana, mathalul mu'minina fi tawaddihim wa ta'atufihim wa tarahumihim ka mathalil jasadil wahid idza ishtaka minhu 'udwun tada'a lahu sa'irul jasadi bisahari wal humma. Yace kwatankwacin musulmi ko muminai A tsakankaninsu wajen ƙaunar juna da tausayawa juna da taimakon juna kamar kwatankwacin gangan jikin mutum guda ne, ta yadda idan wani ɓangare na gangan jikin nan ya yi ciwo, to dukkan sauran ɓangarorin na gangan jiki za su amsa. Ciwo kake na yatsa, amma me alaƙa tsakanin ciwon yatsa da kuma ya sa kai ya yi ciwo? Ai akwai rata tsakanin yatsarka da kanka, da ya kamata hannunka ne zai yi ciwo, amma kana ciwon yatsa kuma ya jawo ciwon kai. Haɗin kai ne tsakanin gangan jiki. Me ya jawo ka samu karaya a ƙafa kuma sai ka kasa bacci? Bacci ai a cikin ƙwaƙwalwa ne, hutun ƙwaƙwalwa ne. Ai ba a ƙwaƙwalwa kai rauni ba, me zai sa ka kasa bacci? Tada'a lahu sa'irul jasadi bisahari wal umma. Haƙiƙa haɗin kan al'umman musulmi a wannan zamani a yanzu shine babban abin da ya kamata al'umman musulmi su mai da hankali wajen karantar da shi da cusa ra'ayinsa akan dukkan al'ummarsu. Malamai su yi wa almajiransu, limamai su yi a mimbarorinsu, iyaye su yi wa 'ya'yansu da matansu, a dukkan matakai na al'umma. Wallahi mu nuna wa yanda muke buƙatar 'yan uwanmu kamar yadda muke buƙatar kawunanmu ne. Ba fa za a shiga aljanna ba sai da wannan 'yan uwantakar. Wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan ala sururin mutakabilin. Ba za a shiga aljanna ba sai mun zama al'umma ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ala qalbi rajulin wahidin minhum, za su zama kamar dukansu zuciyar mutum ɗaya ke da shi. Kamar yadda kake tsananin son kanka nan, haka zaka ji kana son ɗan uwanka, domin rayuwar aljanna ba za ta taɓa yiwuwa ba sai da haɗin kai da son juna. Irin wannan ne wai Allah yake so mu koya mu yi a nan duniya. Kuma wallahi zai yiwu, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna shi in practice. Yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu duniya a wargaje ya haɗa kanta, ya samu al'umma a rikice, ya ce alam ajidkum mutanahirin fa'allafa Allahu baina qulubikum bi. Ba ku lura da yadda da kuke rarrabe kowa yana harkarsa, yanzu gashi Allah ya haɗa kanku sakamako na ba. To dole a matsayinmu na mabiya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sai mun yi riko da wannan kafin mu ci gajiyar abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bar mana na gado da shi da sahabbansa. Ga wasu daga cikin matakai da idan mun bi za su samar mana da haɗin kai da kuma aiki tare da ci gaba a matsayinmu na al'ummar musulmi a duniya baki ɗaya da kuma a tsakankaninmu cikin al'umma al'umma. Abu na farko, almawaddatu lillah ko ikhlasul mawaddati lillah, ya zama mu so juna, mu ƙaunaci juna saboda Allah. In ganka in ji ina son ka ba saboda fuskarka ta mun kyau ba, ba saboda rigarka ta mun kyau ba, ba saboda kana aiki a wuri kaza ba, ba saboda ka mallaki abu kaza ba, ba saboda kai talaka ne ɗan uwana ba, baka da shi ni ma ban da shi ba, ba saboda jinsin mu ɗaya ba, ba saboda shekarun mu ɗaya ko yaren mu, duk wannan ba shi ba ne. Lillah, ya zama kawai kai musulmi ne ni musulmi, sai in ji ina son ka. Matukar kalmar da na faɗa a matsayin mabuɗin da na shigo musulunci da shi, kai ma kana riƙe da wannan mabuɗin, to sai in ji ina son ka saboda wannan kaɗai. Saboda manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce thalathatun man kunna fihi wajada bihinna halawatal iman. Duk wanda ya samu ɗaya daga cikin abu uku, wannan ya samu ɗanɗanon musulunci, ya shiga ya ratsa shi, Kuma lalle wannan zai ɗanɗana daɗin musulunci a nan duniya da lahira. Daga ciki shine wa an yuhibbal mar'a la yuhibbuhu illa lillah, ya zama duk mutumin da zai so, zai so shi saboda Allah ne. Idan za ka so ni, ka so ni saboda Allah, ka cire kowane abu na maslahar duniya, ka fara ajiye saboda Allah shine na farko. Ba hana ka ka so mutum saboda ɗan ƙasar ka ba ne, ba a hana ka ka so mutum saboda danginka ba ne, ba hana ka ka so mace saboda za ka aure ta ba, ba a hana ka ka so mutum saboda yana baka ba. Waidan dukansu suna zama secondary da tertiary dalilai ne da suke sa a so, amma primary reason na ƙauna a addinin musulunci shine saboda Allah kaɗai. Idan aka samu wannan, ko ba a samu sauran waɗancan ba, sai zama kana ƙaunar mutum. In kuma an same shi sai aka samu ɗaya daga cikin waɗancan, sai zama nurun ala nur, ya hadillahu li nurihi man yasha. Za ka iya son mace ko da ba musulma ba ce, wadda take ahlul kitab, kana iya son ta. Za ka iya ƙaunan mutum saboda ƙasar ku ɗaya ko da ba musulmi ba ne, saboda mutum yana da alheri, maƙwabcinka ne, za ka so shi ko da ba musulmi ba ne. Za ka iya son mutum saboda danginku ɗaya ko da ba musulmi ba ne. Za ka iya son mutum saboda kun haɗu a wani abu na aiki ko makaranta ko wani abu na haɗaka ta rayuwa, duk za ka iya son sa akan wannan. Amma ka sani, wannan son ba zai yi sama da son da kake yi wa wani saboda Allah ba. Duk yadda kake son sa, wanda ka so shi saboda Allah ya fi shi a wurinka, saboda wannan kana son shi saboda waccan maslahar ne. Idan ba maslahar, to soyayya za ta ƙare. Inda ba don yana da kirki ba, ba za ka so shi ba. Shikenan, tunda yana da kirki sai ka so shi. Idan kirkin ya ƙare, sai ka daina son sa. Kana son sa saboda shi ɗan ƙasa ne, in ya saba wa ƙasa sai ka rabu da shi. Kana son shi saboda danginku ne, in ya saba ka'ida ta dangantaka sai ka daina son sa. Amma shi Allah ba zai taɓa gushewa ba, don haka so saboda shi sai zama shi ne na farko. Idan mutum ya daina son Allah, ko kana son sa akan wani abu, sai ka daina son sa saboda ya ƙi Allah. Sannan in kana son sa saboda Allah, ko ya rasa abin da da kake son sa daga cikin secondary ko tertiary reasons, sai ka ci gaba da son sa saboda Allah din. Wannan shine ma'anar an yuhibbal mar'a la yuhibbuhu illa lillah. Manzan Allah sallallahu alaihi sallama, wani ya tambaye shi ya ce, ya Rasulallah, yanzu ina hukuncin wanda zai so ɗan uwansa saboda ɗan garinsu ne ko ɗan ƙasarsu, na kishin ƙasa, kana so ka ga ƙasarka ko ɗan ƙasarka ya samu wani abu? Annabi sallallahu alaihi sallama ya ce wannan ba shine abun hani ba. Abun hani shine ka taimaki ɗan ƙasa ko ɗan uwanka ko danginka akan rashin gaskiya. Amma matuƙar akan gaskiya za ku zauna, shikenan ka so shi koya ne. Amma ka sani, soyayya ta musulunci ita take sama da kowace soyayya. La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum. Don haka na farko shine ikhlasul mawaddati lillah, ya zama muna tsarkake soyayya saboda Allah kadai. Wallahi duk wanda yake son wani saboda Allah, to wannan soyayyar sai ta yi albarkar da duk wata soyayya da ake yi a duniya ba za ta iya samar da amfani irin na wadda aka yi soyayya saboda Allah ba. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam bai samu wani enough resources irin namu na yanzu ba, ya ci nasara a gwamnatance, ya ci nasara a siyasance, ya ci nasara a addini, ya ci nasara a zamantakewa, ya ci nasara a kowane ɓangare, saboda Allah aka gina soyayya tsakaninsa da tsakanin mutane waɗanda ya haɗa su. Ba yawa suke da shi ba.
Ba wani abu suke da shi ba, amma wannan ƙauna saboda Allah ɗin sai Allah ya sa mata albarka. Sai Annabi sallallahu alaihi ya gina al'umma da ba a taɓa samun mutum da ya gina al'umma a cikin shekara 10 kaɗai ya zama wannan al'ummar ta kai inda duk duniya ana jinta. Ba wani mutumin da ya taɓa gina ƙasa daga zero har ta koma duk duniya ana jinta, kai ba a ma taɓa samu a ƙasa da shekara 100 ba wallahi. Amma manzan Allah sallallahu a cikin shekara 10 ya shigo Madina ya samu basa da komi. Ya ce alam ajidukum alatan, ba na same ku matalauta ba, kowa yana ta gudu daga Madina, ana kiranta suna Yathrib. Ya ce yanzu Allah ya sa albarka a ƙasar, ta yi arziki, fa aghnakumullahu bi. Manzan Allah sallallahu ya shigo ba ko sisi a hannunsa, su kuma ba su bashi ko sisi na kuɗi ba, amma da suka bashi zukatansu, ya gina zukatan kuma ya haɗa alaƙa tsakanin kowace zuciya da kowace zuciya. Ya shigo lokacin ana tsananin talaucin da idan ka ci bashi ma ka mutu, Annabi sai ce ba zai maka sallah ba. Amma kafin ya bar duniya har sai da ya ce mun tara kuɗi, don haka duk wanda ya mutu akwai bashi a kansa ku zo ni zan biya da kuɗin gwamnati. Ai ba da investment ne yasa Annabi sallallahu alaihi ya tara wannan dukiyar ba. Wato duk lokacin da aka yi abu saboda Allah, Allah zai buɗe albarkatun ƙasa daga inda ba a tsammani. Idan kuwa aka ƙi jin tsoron Allah, sai Allah ya buɗe albarkatun ƙasan amma ba su yi albarka ba. Wace irin albarka ce ta ƙasa da bama da shi a nan ƙasar? Duk abin da wata ƙasa ƙwaya ɗaya shi yake riƙe ta, wallahi za ka samu mu kuma a jiha ɗaya ma akwai irinsu guda 10. Wata ƙasar kuma ɗaya ne kaɗai yake riƙe ta. Man fetur da muke da shi a kudanci da wanda aka fara ganowa na taɓa kalashi a arewacin Najeriya. Gold da ake da shi a dankare a jihar Zamfara da makwabtanta. Kuza da ake da ita a Jos. Sauran kayan ma'adinai da ake da su a Arewa maso gabashin Najeriya. Ƙasar noma da ake da ita a tsakiyar a arewa ta tsakiyar Najeriya, wanda wannan yankin da yanzu Abuja nan take ciki, da wannan yankin da ake gani yana tsakiyar Najeriya, yana da fertility da duk abin da ake nomawa a duniya akwai ƙasar da za a iya noma wannan abun kuma ya iya kaiwa har ya kai quantity na export. Babu wani abu da kasan ana nomawa a duniya wanda nan yankin ba za a iya noma shi ba. Da abin da za a noma akan tudu, da wanda yake bukatan kwari, da wanda yake buƙatar fadama, da wanda yake buƙatar rairayi, duk babu yankin, duk babu abin da ba za a iya nomawa ba a nan. Wani ɗan China ya taɓa yin tafiya a mota daga Kano zuwa Maiduguri, da ya ga ƙasar noma ya ce wallahi da za a ba su wannan wurin kaɗai su China daga Kano zuwa Maiduguri, wannan filin noman da ya gani, ya ce duk duniya kar a noma komi, ya ce wallahi a nan sai mun ci da duniya gaba ɗayanta. Kuma wannan kowa ya san gaskiya ne, saboda yawan noma yawan albarkarsa ne, ba wai yawan ka noma hekta kaza ba. In ba haka ba, me yasa noman alkama kaɗai na ƙasar Ukraine da aka fara yaƙi ya jijjiga duniya gaba ɗaya, har fulawa ta yi tsadan da ƙasashe da yawa aka yi zanga-zanga akan burodi? Ukraine ɗin gaba ɗayanta nawa take? Saboda haka yawan abin da aka samu na albarka sai zamana yanzu Allah ya ƙwace albarkar da mu da zai iya ba mu kyauta, sai ba mu waɗanda suke yin noma irin na technology. Mu kuma ba mu da ƙarfin da za mu yi noma na technology, sai dai ƙato bayan ƙato a jeru ai ta noma, kuma bai zai ishe mu ba. In kuma kana so ka yi amfani da na technology ne, taki ma kaɗai ya ishe ka. Sai dai masu kuɗi su yi, kai kuma gaje ka saya. Kai ko ka san da cewa yawan input ɗin da aka kashe, yawan output ɗin da za a sayar.
Haka ta yaya za mu samu sauƙi? Don haka sai mun yi saboda Allah. Sannan abu na biyu da zai iya sama mana haɗin kai a cikin al'ummar musulmi shine mu samu haɗin kai akan shugaba ƙwaya ɗaya. Ba a taɓa samun wata ƙasa ko wani civilization a tarihi ba su riƙe mutum ɗaya a matsayin shugabansu ba kuma suka samu ɗaukaka. Babu shi, ba za a taɓa yiwa ba. To mu a tsarin addinin musulunci muna da shugaba guda ɗaya. In dai har muna so mu samu ci gaba irin wadda ake so a addinance, wallahi sai dukkanmu mun taru a kansa. Wannan kuma kowa ba ne sai Muhammadun Rasulullah. Duk musulmi ya san ba zai shiga musulunci ba a kalmar shahada sai ya faɗi sunansa. Sannan duk musulmi ya san babu wanda Allah ya ɗaukaka ya bashi amanar wannan al'umma sai shi kaɗai Allah ya bashi. Aya manuni man fi sama'i wala ta'manuni, shine kaɗai kuma wanda Allah Maɗaukakin sarki ya tsarkake ambatonsa, ya tsarkake aikinsa, ya tsarkake zuciyarsa, kuma ya sa dukkanmu kowa ya daina ƙaunarsa. Amma inda muke samun matsala shine mu haɗu mu bi shi a matsayin shine shugabanmu. Duk wani abu namu na addini sai zama daga wurinsa kaɗai za mu karɓa. Ba za mu taɓa samun albarka a cikin haɗin kanmu ba sai mun mai da manzan Allah sallallahu alaihi sallama ya zama shine shugabanmu a kowane ɓangare. Fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuk fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul. Ya ayyuhalladhina amanu ati'u Allah wa ati'u rasul wa in tuti'uhu tahtadu wa ati'u rasula la'allakum turhamun. Don haka idan muka yi biyayya wa annabi sallallahu alaihi wasallama shi kadai, saboda ba wanda Allah ya haɗa sunansa da shi a kalmar shahada sai shi kadai. Alam tara anna Allah majjada zikrahu idh yaqulu fil khamsi al mu'adhdhinu ashhadu wa shaqqa lahu min ismihi liyujillahu fadhul arshi mahmudun wa hadha Muhammadu. To wannan matsayin da Allah ya bashi sai mun bashi. Mu taru gaba ɗaya akan igiyarsa, mu taru gaba ɗaya akan sunnarsa, mu taru gaba ɗaya akan tafarkinsa da shiriyarsa da karantarwarsa da jagorancinsa. Sannan duk wanda ya saba masa mu bar shi ko shi waye don bai kai shi ba. Duk wanda ya daidai da shi mu bi shi ko shi wane ne, ba tare da la'akari da ta ina ya fito ba. In dai ya bi shi mu bi shi, in ya bar shi mu bar shi ko shi waye. Ba abin da zai haɗa kan al'ummar musulmi kamar wannan. Shugabanci na ɗaiɗaiku nan ƙasan da shugabansu, wannan da shugaban wannan za a yi ta yi mu ta saɓani a kai. Bambancin siyasa, bambanci na tafarki, bambanci na fahimta, wannan ba za ka taɓa iya hana musulmi ba. Amma da za mu iya mu yi respecting juna akan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kaɗai, kowa ya haƙura da nasa in an zo magana akan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, shikenan wallahi. Ka ce wai ba zai yiwu a haɗe kai ba sai mun zama ƙungiya ɗaya, wannan ƙarya ne don ba zai taɓa yiwuwa ba. Ka ce ba zai yiwu mu haɗa kai ba har sai ya yiwu cewa shugaban mutane a addinance wai su riƙa bin wane a garinsu ko a unguwarsu ko a ƙungiyarsu. A'a, wannan duka bar mutane su yi kayansu. Amma dukkansu idan matsala ta zo ya zama da sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam za mu warware matsalar, shikenan. Shi Allah ya ce fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. Shine ma'anan fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Haka ba za mu zauna muna ta yaudaran kanmu muna cewa mun bi manzan Allah sassa, mun bi Allah, amma kuma manzan Allah sassa yana ta nan mu kuma muna ta nan, ba zai taɓa yiwa ba. Sannan a tsakaninmu mu yi wa juna ta yanda duk wanda ya yi kuskure mu nuna masa, amma ba da nuna son ranmu ba, sai dai da nuna masa cewa ga fa abin da manzan Allah Sallallahu alaihi wasallama ya ce, shi kuma ya sauke nasa ya bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ba don ya bi mu ba sai don ya bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, shikenan. Sannan mataki na uku shine mu samu at-ta'awun alal birri wa taqwa. Ba zai taɓa yawa mu haɗa kai ba sai akwai taimako. Duk yadda aka yi, idan na shiga matsala kai ba za ka taimake ni ba. Eh, a maganar addini ka ce mu haɗa kai, ka ce a yi kaza ka, amma kana gani ban da abinci kai ka ƙoshi kuma baka san mun ba. A kai ka haɗin kai ba zai yiwu ba. Ni ban da lafiya ko iyalai na ba su da lafiya, duk unguwar mu ba wanda ya damu da ni, ba wanda ya damu da ƴaƴana, suna makaranta ko ba sa yi, an koro su. Ku kuma duk ƴaƴanku suna yi, suna manya-manyan makarantu, kun kai su waje, waɗannan su kuma nasu yi, kuma ka ce a yi haɗin kai, ƙarya kake. Dole sai mun taimaki juna. Bayan maganar addini ya haɗa mu, to rayuwa ita ma sai mun taimaki juna. Shine ma'anan wa ta'awanu alal birri wa taqwa. Shine ma'anan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mu zama masu taimakon juna. Shine ma'anan almu'minu lil mu'mini kal bunyan yashuddu ba'dahu ba'da ay yu'inu ba'dahu ba'da. Dole sai ka taimake ni kafin in san kana so na. Amma a baki kawai ka ja kalmar shahada, ka yi salatin annabi, ni ma na amsa, amma aljunka yana cike, ni goban da kokobo. A wannan ka tabbatar da cewa ba za a yi haɗin kai ba. Duk haɗin kai an gina shi ne akan ta'awun, saboda gwargwadon yadda ka ban wani abu naka a zahiri, gwargwadon yadda zan gane na cikin zuciyar da gaske kake yi. Don ka ce kana so na a zuciya, ai ba gani nake ba, amma in gani a ƙasa ka san mun naka. Wannan shine abun da zai sa mutum ya gane da gaske akwai taimako. Wannan shine abun da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya wa sahabbai da suka koma Madina. Ai ba kawai ya ce ku riƙa zuwa sallah tare, ku zo na ayi karatun Qur'ani, ayi salati. A'a, ba wannan shine ba. Mutum ya zo abincinsa ya raba ya ba wannan, kuɗinsa ya raba ya ba wancan. Wannan shine ma'anan wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Matukar ba mu fara wannan ba, to ka sani muna da sauran aiki. Abu na huɗu shine al'afu wal musamaha, haƙuri da yafiya. Duk yadda aka faɗi wannan abubuwan na bayan nan fa, za ka saba mu, ni ma zan saba maka. ‘Yan uwantaka ba ta taɓa yiwa sai akwai yafiya. Amma idan akwai riko a zuciya, akwai neman ramuko, duk abin da kamun ramukon gayya ya fi na gayya zafi. A'a, wannan ba haka ba ne. A addinin musulunci akwai fa'afu anhum wasfa, akwai wa in ta'fu wa tasfahu. Waɗanda Allah yake ce a yi musu afuwa fa kafirai ne. To ballantana musulmi ɗan uwanka. Ko kafirai, in dai kana so a zauna lafiya, akwai abin da dole in sun maka kai haƙuri. La tublawunna fi anfusikum, la tublawunna fi amwalikum wa anfusikum wa la tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adhan kathira wa in tasbiru. Allah ce ku yi haƙuri da kafirai, to ballantana da ƴan uwanku musulmi, dole sai mun yi haƙuri da juna kuma mu rinƙa yafiya. Amma kullum baki mai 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 an mun kaza, ai mai sai na rama, sai an yi kaza, ba za mu taɓa ci gaba ba, kuma ba za mu taɓa samun haɗin kai ba. Sannan mataki na gaba na kusa da ƙarshe wanda zai sa mu samu haɗin kai a tsakaninmu ya tabbata shine wayewa a ɓangaren addini da rayuwa. Mu ƙara wayewa shine zaka gane ma haƙƙin ɗan uwanka. Wayewa addini shine zama duk yadda muke da muka ce za mu ɗora ‘yan uwantaka, in ba mu ɗora akan wayewa da ilimin addini ba, sai ka je ka cuci ɗan uwanka, ka ɗauka taimakonsa kake, ko kuma ka taimake shi alal batil ko alal zulm ko alal da Allah ya ce wala ta'awanu alal ithmi wal udwan, sai zama kana taimako ne akan barna. A'a, sai muna da wayewa akan addini, sai kuma wayewa a rayuwa. Zamanin da muke ciki a yanzu, ƙalubalen da suke cikinsa ba shine irin ƙalubalen zamanin shekara 100 baya ba. Don haka irin yadda Shehu Usmanu ɗan Fodiyo, Allah ya ji kansa, ya haɗa kan al'umma ya ci nasara a zamaninsa, Ba irin wannan tactics ko technique ɗin da ya amfani da shi a zamaninsa shine za mu yi amfani da shi a wannan zamanin ba. Ina fata mu fahimta. Zamanin Shehu Usman Dan Fodiyo an yi wa'azi, wa'azi bai ba, sai aka zare takobi. Yanzu baka buƙatar sai ka zare takobi kafin ka haɗa kan al'ummar musulmi. Shi ma ai lokacin duk daulolin a lokacin musulmi ne, amma bai iya ya haɗa sun zama al'umma ɗaya ba sai da ya amfani da takobi. Mu yanzu baka buƙatar wannan. Don haka kowane zamani yana da abin da ya dace da shi. Muna da buƙatar wayewa a rayuwa, muna da buƙatar gogewa a ilimin zamani, ta yadda don mun haɗa kanmu, tunda muna da buƙatar waye, muna da buƙatar ci gaba. Don haka ci gabanmu a wannan zamanin dole sai mun ɗauki abin da ake ci gaba da shi a wannan zamanin, ilimin kimiyya da fasaha da duk abin da yake iya sa a ce a ci gaba ta fuskar siyasa, ta fuskar tattalin arziki, ta fuskar zamantakewa da kuma ta fuskar tsaro. Dole sai ka yi amfani da abin da yaren zamaninka yake ji. Don haka tabbas haɗin kan al'umman musulmi yana da buƙatar wayewa. Wannan shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya haɗa su kuma aka ci gaba da karatu. Kullum muna da buƙatar karatu da karantarwa. Mu rinka kusantar malamai masu karantarwa, mu rinka kusantar kuma waɗanda suke da wayewa akan duniya, saboda mu gane yadda za mu ci gaba a duniya daidai da zamaninmu. Wannan shine abin da lokaci zai ba mu dama mu ambata dangane da wannan darasi namu na haɗin kan al'umman musulmi. Hakika mu sani, ina cikawa da cewa idan ba mu dawo cikin hayyacinmu mun haɗa kai ba, to fitina kaɗan muka gani. Saboda Allah Maɗaukakin sarki ya ce, innal ladhina amanu wa hajaru wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillahi wal ladhina awaw wa nasaru ulaika ba'duhum awliya'u ba'd wal ladhina amanu wa lam yuhajiru ma lakum min walayatihim min shay'in hatta yuhajiru wa in istansarukum fid dini fa alaykum an-nasr illa ala qaumin bainakum wa bainahum mithaq wallahu bima ta'maluna basir والذين كفروا بعضهم أولياء بعض إلا تفعلوه تكن فتنة في الأرض وفساد كبير. Allah ya ce matuƙar ba ku haɗa kai ba, kuka yi irin yadda kafirai suka haɗa kansu, kuma kowa a cikinku ba sai na bashi misali akan wannan ba, yana ganin yadda suka ɗauko da hanyar da suka ɗauko wajen haɗin kansu, duk da bambancinsu a denominations, duk da bambancinsu a ideologies, amma in dai wajen fuskantar ku ne, ba'duhum awliya'u ba'd. Allah ya ce kuma wajen fuskantar su, illa taf'aluhu, in ba ku yi irin haka ba, takum fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Don haka dole ne wannan abin da muke ciki ba za mu yi ne saboda ya kamata ba, za mu yi ne saboda ya zama tilas. Allah Ubangiji ya haɗa kan al'umman musulmi, ya fahimtar da su addinin su, ya ba su wayewar kai akan ƙalubalen da ke tattare da su, su haɗu su gyara da kansu ba sai an gyara musu ba. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.